Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka, mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwarka, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai ka kamu da son ta, kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Son ka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne. Yauwa, in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son aure kake mata, son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko ne za ka tanadi farar takarda, za ka tanadi tawada. Bayan ka samu farar takarda, ka samu tawada, to sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka ciro icen lalle. Yauwa, sai ka ciro itacen lalle. Idan ka ciro itacen lallen nan, to sai ka zo sai ka feƙe wannan itacen lallen sai ya zama alƙalami. Idan ka feƙe shi ya zama alƙalami, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda ka yi nan haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda. To bayan ka rubuta abubuwa da kaga an buɗe guda biyu nan, to za ka saka kai sunanka a sama, budurwar taka kuma za ka saka sunanta a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka kuma a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta.
Sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwala nan, to za ka zo ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi, to wannan layar da ka yi sai ka ɗauko ta sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbinka, to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin maliki yawmiddin da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To haka za ka faɗa, to sai ka yi wuridin maliki yawmiddin 1700, 1700. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji mata guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan naman. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa ka tona rami sai ka binne ta. Wannan sirri in dai ka yi shi a kan budurwarka kamar yadda muka faɗa maka nan, to sai dai maganar aure tsakanin kai da ita in sha Allahu ta'ala, sai dai maganar aure. In Allah ya taimake mu, bisalam.